Sannan akwai hadisi da aka karbo daga Ummu Salama zuwa ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ta ce: "Ya Rasulallahi, ga layya ta gabato, shin na iya rantar kuɗi na layya?" Matar Annabi ce take tambayar manzon Allah, Ummu Salama, Ummul Mu'minin radiyallahu ta'ala anha. "Ya Rasulullahi, ga layya ta gabato, ba ni da ikon yi, amma ina iya ranta na yi?" Saboda ita wannan tambayar mutane sukan ta tambaya cewa ai ni ban da hali, ban da iko, kaza kaza kaza. Wanda kuma da wata larura ce ta bujuro maka, za ka iya zuwa karanci wannan kuɗi, saboda kana da yaƙinin bayan wannan lokaci kaɗan za ka iya samun abin da za ka biya wannan. To shi ne a nan manzon Allah zai bayyana, ashe za ka iya rantar kuɗi kai layya in dai kenan kana da yaƙinin ba za ka shiga wani takura ba. Yanzu ne babu, amma nan gaba zan iya samu in biya wanda irin tamu. To shi kaga layya wani babban muhimmin abu ne da ya kai karanci kuɗi kai layyar don ka samu wannan gafarar ta Allah, don ka samu ciyar da mabukata, wato lada kan lada. Sai ta ce: "Shin na iya ranta?" Faƙala, sai Annabi ya ce da ita: "Istaqridi, e kiranta, fa innahu dainun maqdiyun, wannan bashi ne wanda za a biya." Ma'ana kar ta ga ta ci bashi ta yi, a wannan Allah zai biya ta. Kenan Allah yana so a yi wannan. Ya zo a cikin Ilalu Shara'i. Sannan an karɓo na hadisi dai daga Imam Jafar cewa shin layya wajibi ce akan wanda isamu ya yi dan kansa da iyalinsa? Sai ce in dan kansa zai yi ba wajibi ba ce, ya bari. Amma in dan iyalinsa zai yi, to in dan kansa zai yi kar ya bari, lalle ya yi, wajibi ce, ta zama wajibi a kansa ya yi. Amma in dan iyalinsa zai yi, to ya bari, kar ya ce ai ba zai yi saboda iyali. A'a, dan kanka za ka fara yi, sannan ka ce kuma da iyalinka, sai ka haɗar da su a ciki. Sannan Imam Jafar yana cewa ita wannan layya wajiba ce ga wanda ya sami iko, yaro ne ko babba ne. Ice ita kuma sunna ce. To sannan ita wannan layya ta keɓantu da wannan rana ta 10, wato daga ranar ake farawa. Yaushe ne za a yi wannan yankan? Aka ce ranar Idi, kuma yana ƙare, kwanakin yankan suna ƙarewa kwana 3, wato ranar Idi da washe garin Idi da washe garin washe garin Idi, su ne wanda ake yi, wato ranar Idi da kwana 2 bayan Idi. Amma ba ga wanda yake ya tafi aikin hajji ba, shi yana karewa daga ayyamu tashriqi, wato kwana 3. Shi ba kwana 3 ba ne kenan, zai zarce ya zama kwana 4. Shi ma ya zo a cikin ruwayoyi, wato an tambayi Imam Jafar alaihi salam, wai ga wanda yake Mina kwana nawa ne wato layyarsa? Sai ya ce arba'atu ayyamin, kwana 4 ne. Sai na ce to ga wanda kuma ba aikin hajji ta ba, shi kuma kwana nawa ne layyarsa? Sai ya ce salasatun, 3 ne.